Mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. To amma abin da muke so ka sani, Baba Tchiani, shine duk waɗanda suka fito suke ƙaryata wannan maganar naka tun daga farko ba su da alaƙa da mutanen da ake kashewa. Domin me? Su ba ƙauye suke ba, takamar su kenan, suna cikin ƙwaryar birni duk a inda suke. Abin da baka sani ba, Baba Tchiani, shine a arewacin Najeriya fa yanzu wannan kisan da ake yi, mu 'yan uwa musulmi ake kashewa, amma mu ake ba wa kuɗi muke fitowa muke ƙaryata wannan kisan da ake yi. Domin me? In dai za mu samu kuɗi rabi da kwatan mu, to komai za mu iya yi, za mu ƙaryata wannan magana. Idan ba haka ba, ta yaya za a ce ana kashe mutane a arewacin Najeriya tsawon lokaci, a ce ƙungiyar Amnesty International ta fito ta ce rabi da kwata kisan da ake arewacin Najeriya ana kashe su ne a Plateau da kuma Benue State? Eh, an kashe mutane a Katsina, an kashe mutane a Zamfara, an kashe mutane a Sokoto, tsawon shekara an kashe a Neja, babu abin da aka yi. Uwa uba, Baba Tchiani, ka ɗauki maganar da kai akan Boko Haram. Kwanan nan mai girma Baba Gana Umara Zulum, gwamnan Maiduguri, ya fito faɗa akwai manya-manyan 'yan siyasa da ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Me al'umman nan suka yi wanda za su ce yau za su fito su yi a kai a domin kashe zubar da jini 'yan uwansu da ake? Babu abin da suka fita suka yi. Kuma idan ka duba a duk maganar da kake, Baba Tchiani, babu fa wani ɗan siyasa babba da ya fito ƙaryata maganar ka. Mu ne dai talakawa, wasu daga cikin mu tsinannu, muka fito muke zagin ka a comment section, muke cewa ka je ka cire matsalar da ƙasar ka ke ciki. Kuma mu muna da yaƙinin wannan abin da kake ba wai kana yi domin al'umman, a'a, kawai kana yi ne domin al'umman musulmi, domin kai masoyin Najeriya ne kuma masoyin al'umman arewacin Najeriya. Domin muna da yaƙini duk ɗan Nijar nagari yana kishin al'umman arewacin Najeriya, kuma duk ɗan Najeriya nagari yana kishin al'umman Nijar, domin 'yan uwa ne musulmai, kuma al'adunmu ɗaya, auratayya ya shiga tsakaninmu. Amma saboda akwai daƙiƙai tumakai waɗanda ba san ciwon kansu ba, su ci suna zagin Tchiani, kuma za su ci gaba da zagin shi. Amma muna son ku sani, a duk inda kake, in je wannan kisan aka gama da 'yan ƙauye, ka zauna ka yi tunani da kanka, ko ba daɗe ko ba jima suwa za a nema. Ku ɗin da kuke cikin birni kuke ta daman kun tsallake, ba za a kashe ku ba. To muna nan tare da ku. Kuma wallahi a Najeriya babu gwamnati, domin gwamnatin Najeriya ba ki da wani abu da za ki fito ki ga al'ummar Najeriya. A ce ƙasa kamar Najeriya 'yan ta'adda su zo suna satan mutane, a zo za a taimaka wa wa'annan mutanen da aka ɗiba, ce an ga jirgi na sojoji ya zo wai yana harbin mutane, har an kashe almost 20 people. Wannan wace irin ƙasa ce? Ƙasar da ko babu gwamnati ba za a yi wannan abun ba. Ubangiji Allah ka karya azzalumai, ka tsine wa azzaluman shugabanni, tsinannu la'anannu. Duk wanda bai son ganin talaka ya zauna lafiya, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Allah shine ko addu'an da zamu yi. Ku ci gaba da zagin Tchiani. Tchiani, ka ci gaba da faɗan gaskiya, amma muna son ka sani, Baba Tchiani, ba zai fashi kwakwalwansu ba, domin ka bari a ci gaba da kashe mu kamar dabbobi da aka saba kashe mu, babu abin da zamu iya yi. Wallahi 'yan arewa, duk abin da zamu fito mu faɗa a bakin mu daga malaman mu, 'yan siyasan mu, duk a baki ne, ba za a yi shi aikace ba. Domin me? Duk wanda zai fito ya magana, in dai ba taɓa nashi ba da gaskiya an taɓa jinin shi, to ba kowa bane. Ka gani, wannan fa ba duk maganan da muke zamu ce mu masoya annabi ne, amma a zahirance ƙarya muke. Allah shirya mu.